Da jikokinsa ba su da gaskiya, to ban san waye kuma ke da gaskiya, ban san mai gaskiyar da za a saurara kuma. Saboda haka jullin abin da muke na farko shine rayar da shi al'amarin, na biyu kuma shine mu ƙarfafi kawukanmu akan abin da muke a kai na wulaya da ma'abuta gaskiya, wanda wannan yana ƙara raya zukatanmu, yana ƙara samun mu tsaya, yana kuma ƙara wato ainihin buɗa mana hanya da fahimtar da mu. To amma har wa yau sai ka iske cewa akwai waɗansu a cikin al'ummar musulmi, duk da mun yi tarayya baki ɗayan al'ummar musulmi, duk wanda ya shaida la ilaha illa Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi a dunkule ko warware. A dunkule shine duk abin da manzon Allah ya zo da shi, ko ya sani ko bai sani ba, to ya yarda da shi. A warware shine akwai abubuwan da ya san su filla filla haka suke, to bai da daman inkarin ɗaya daga cikinsu. In ba haka ba kuma sai ya zama imaninsa ya zama cikin alamar tambaya. Saboda haka akwai abin da ke kamar da nace fami ɗin nan, wa'insu sun ɗaukan makawo kansu haka kawai ba dalili, sai ka rasa dalili, ko rashin rabo ne, sai ka kamar dai rashin rabo, sai ka ga sun hau maganganu da haushi da kuma maganganu tare da cewa abin da kai kake faɗa ba ƙirƙiro shi kai ba, ba ƙage ba ne, ba ƙira ba ne, ba ƙarya ba ne, abu ne wanda ya faru. Wanda abin da ya faru da su suna nan an rubuta sunayensu da sunayensu da laƙabinsu da kinayarsu da iyaye, sunan iyayensu da 'ya'yan da suka haifa da garuruwan da suka zauna, komai na tarihin sai yana nan an rubuta an kiyaye. Ta amma da ka fara maganan Ahlul Baiti, ka ce Ali da Fatima da Hassan da Husaini alaihi salatu wassalam da zuriyansu, wallahi malam sai kaga mutane wasu na ɗaura fuska, sai kaga wasu na cikin damuwa, sai ga wasu na cikin matsala. Ban san abin da annabi ya musu ba, da ba su san labarin gidan annabi, ban san abin da manzon Allah laifin da annabi ya musu ba, ba sa san labarin gidan annabi. Shi ko alamar soyayya shine kai farin ciki da farin cikin masoyinka, kai bakin ciki da bakin cikin masoyinka. Idan masoyinka zai na farin ciki sai ya zama kai kana bakin ciki, lalle kai ba masoyi ba ne. Idan masoyinka na farin ciki kina bakin ciki sai kana farin ciki, kai ba masoyi ba ne. Idan masoyinka na cikin halin ɗayan biyun nan, kai kuma ba abin da ya dame ka, lalle kai ba masoyi ba ne, kai ba masoyi ba ne. Soyayya ta hukunta ɗabi'a, fitra, ko yawa, kamar yadda masu hikima suke cewa ana gane wane ne aboki, abokinka wanda kuke na kud da kud. Waye aboki na gaskiya? Shine wanda ya tsaya da kai lokacin bala'i da musiba da ta same ka, shine abokinka, ya ƙi rabuwa da kai, ya manne maka, yana tare da kai. Wane ne dan uwanka na jini? Shine wanda aka raba gado ko ka kwashe lami lafiya ba cece kuce. To dan uwa na jini kenan. Ko halwar wakila ma har ya ban maka wani abu ya ce kai ka hada da shi, ko ya ce ma duk na bar maka, ko ya ce a sayi nawa, ko wani abu kama da haka. To dan uwa kenan na jini. Wace ce mata? Ita ce wadda take haƙuri da rashin mijinta. Miji ya ba ya da shi, da yana da shi yanzu babu, amma kuma tana tare da shi tana haƙuri. To wannan ita ce mata. Ko ciwo, rashin lafiyar shi, tana tare da shi, wannan ita ce mata. Wane ne miji? Miji shine wanda ya yi haƙuri da rashin lafiyar matarsa. Matarsa ba da lafiya, yana da ikon ya kawo wata ko wasu, amma ya daure, ko ya kawo wasu amma yana nan yana ta kula da ita. To wannan shine miji. To haka nan masoyi shine wanda ke damuwa da damuwan masoyinsa, ya farin ciki da farin cikin masoyi, ya bakin ciki da bakin cikin masoyi. Amma sai mu ga cewa wasu gashi ranakun farin cikin manzon Allah ba abin da ya dame su, suna ma faɗa ba su so. Ranakun bakin cikin manzon Allah in kuka nuna ku sai kuma suna faɗa kuma ba su so. Sai ka ce to wani wurin masoya ne wa'annan? Anya wa'annan masoya ne kuwa? Akwai mutanen da suke kowace rana da ta shafi manzon Allah ta farin ciki ko ta bakin ciki suna nunawa, sai su taru su nuna bakin cikin su saboda abin da ya faru da gidan manzon Allah na bakin ciki, ko farin ciki da ya shafi manzon Allah Amma sai wayansu suna faɗa, in kun raya farin cikin manzon Allah, matsala. In kun raya abin da yake damuwa gidan manzon Allah, matsala. Sai ka ce, to wannan wa irin mutane, me suke so a yi? Kuma me annabi ya musu? Me laifin annabi don Allah don annabi? Kuma abin da mu muke karfafawa duk lokacin da za mu yi magana irin wannan, to muka yi ƙoƙari mu ɗauko littattafan da mutane suka sani, kada mu zo musu da abin da ba su sani ba, su ji masu su ji tsamatul kubra, su ji wani abu gingirin wanda ba su saba ji ba. Sai mu ɗauko littattafan da suka sani da malaman da al'umma ta ke da imani da iliminsu da aikinsu da amanarsu, sai mu karanta saboda a samu natsuwa. An lura ai, inda za mu ɗauko na bashin ɗin ɓangaren su magoya bayan Ahlul Baiti alaihi salam, ta yi wa mutum ya ji abin da kila bai san da shi ba, bai kuma taɓa jinsa ba, kuma haka nan ne, amma sai ya riƙe masa wuya ko ya riƙe masa zuciya, ya kasa wucewa. An lura ai. To amma sai mu ɗauko littattafai da malamai masu girma, al misali sai mu karanto mu ce ai wannan maganan Suyudi ne, al-Imamu Suyudi ne ya rawaita ko ya rubuta ko ya faɗa, wanda Imamu Suyuti duniya ta saka masa malami ne. Imamu Suyuti malami ne ko ina, duk duniya shi malami ne, da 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 yanzu. Ko Samhudi, wanda shi ma malami ne, ko Khatibul Bagdadi, ko Alhalabi, ko malamai ne wa'annan wanda duniya ta san da su, ta sallama musu, ko Ibn Sa'ad a cikin littafansa, ko Tabari, ko Yaqubi, ko Ibn Qutayba Dainuri, ko Bidaya wan Nihaya Ibn Kathir, ko Ibn Athir, akwai Ibn Athir, ko Maqarizi, manyan malamai ne wa'annan da duniya ta sallama musu, ko Hakimin Naisaburi, ko Ahmad bin Hanbali, ko Buhari, ko Muslim, ko Abu Dawud, ko Nasa'i, ko Tirmizi. Duk sai mu ɗaɗɗauko cewa ga yadda wayannan mutanen suka yi bayani, sai mutane su koma gefe guda, malam suna maganganu, suna wasu ba da zage-zage, ba su yadda ba. To wannan gaskiya suna da matsala da annabi, gaskiya zai zama suna da matsala da annabi. Ta ba haka ba, ya za a ce wa'annan duk bayan Allah nan su ciro abu su ce haka akai, amma kai kace ba haka akai ba? Kai wane ne kai? Kai waye kai? Aka same ka ina? Yaushe ka fara karatu? Ka san mene? Wallahi da ban mamaki. Ala ayi halin, za mu abin da ya sawaka, ko ba komi ba mu da lokaci, saboda rana na faɗuwa nan da nan yanzu. Sai da Zahara salamullahi alaiha, kowa ya san cewa ita ce yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan da Allah ta'ala ya arzuta manzon Allah da ita bayan an masa gori na mutuwar ‘ya'yansa yara maza, cewa tun da ‘ya'yansa na ta rasuwa, to shikenan ma zai zo ya ƙare ba shi a kowa. Saboda haka in shi ma ya tafi, to da'awan ma da kiran da komai ya ƙare. Sai Allah ta'ala ya ba shi sai da Fatima salamullahi alaiha. Malamai suka ce da akwai abin da ya fi wanda Allah ta'ala zai ba wannan manzon daidai wannan lokacin, to da shi ya bashi. Amma tun da ya bashi Sayyida Zahara salamullahi alaiha, to wannan ya nuna ita tafi komai, ita tafi kowa. Saboda haka ne Allah ta'ala ya bashi ita Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Kuma ita ce wato ainihin jikokinsa baki ɗaya suka biyo ta tsatsanta. Manyan bayan Allah, auliya Allah, manyan bayan Allah, irin su Imamu Hassan, irin su Imamu Husaini, da su ma 'ya'yansu da jikokinsu ga sunan, barakallahu, sun cika duniya. Duka daga tsantsante, hatta wanda duniya ke jira ya tsamar da ita, Imam Mahadi salamullahi alaihi, to shi ma kuma jikanta ne, ɗanta ne, jikanta ne. Ko kaga wannan matsayin kawai ya isa cewa ita ‘yar manzan Allah ce, jikanya Annabi Ibrahimu ce, sannan kuma babanta Muhammadu Rasulullah. ‘Ya'yanta shugabannin samarin aljanna, mijinta kuma jarumin jarumai Imamu Ali alaihi salam, jikokinsu kuma masu albarka, ga sunan sun cika duniya.
Wannan kadai ya ishe ta matsayi, ya ishe ta ɗaukaka. To ballantana kuma an ba ta laƙabi da ya fi bayyana, sayyidatu nisa'il alami, shugabar matan duk duniya na farko da na ƙarshe. Wannan falala ce, wannan falala ce. Yawwa, ai Annabi Adamu alaihi salam shine baban kowa, amma manzo Allah na gaba da shi ta fuska ta falala ko? Yawwa, bisa falala manzo Allah na gaba da shi. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam, haka Annabi Nuh abul anbiya, amma duk manzo Allah yana gaba da su bisa falala. Saboda haka dukkan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ummahatul mu'minina ne, iyaye ne ga muminai, tun daga Imamu Ali har shi Imamu Hassan da Hussein da Sayyida Fatima, duk wani mumini matan annabi iyayensa ne. Amma kuma ita wannan tana gaba da su bisa falala, su kuma suna gaba da ita bisa nassin Alqur'ani. An lura ai, ummahatul mu'minina, duk wani mai mumini to su iyayensa ne da nassin Alqur'ani mai girma. To ita kuma tana gaba da su bisa falalar da Allah ya bata. Wanda haka mu riƙe aje abu a mahallinsa sai mu huta, zukatanmu ma sai su huta. Sai ka ji zuciyarka ta yi sakat in ka aje abu a mahallin, sai zuciyarka ta huta. Amma in ka ce sai ka canza abin da ke waƙi'u, gashi haka yake, ka ce kai baka yadda ba a tafi, to zaka ta fama da ciwon zuciya, ba za ka ga ya canza ba ai, ba za ka ga yadda kake so ba har abada. An lura ai. Amma in ka aje abu mahallin sa, kai ma sai ka huta, shi kenan. Mun yarda da matsayin da Allah ya ba su, mun yarda da ɗaukaka da Allah ya ba su, kuma abin da ya faru da su na farin ciki muna tare da shi, muna murna. Abin da ta faru da shi na bakin ciki muna jajanta musu, kuma shine abin da ya zaunar da mu ana. Ɗaya daga cikin kwanuka ko ranaku a cikin wannan wata na Jumadal Ula wanda ya faru shine shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato wafatinta, wanda ya kasance ɗaya daga cikin ranakun nan guda uku bisa bambancin ruwayoyi. Misali 13 ga wata, 14 ga wata ko 15 ga wata. To mabiya Ahlul Bait suna taruwa su raya wa'annan ranakun guda uku. Jiya mun dan taba wani abu kaɗan wurin karatun Juma'a, mun gabatar da muqaddima. Gashi yau muna ci gaba, kuma Allah da goma za mu ci gaba. To wannan abin da muke kwanukan guda uku, to su ne ake sa ran ɗaya daga ciki shine ranar wafati din. Kowanne ne an yi ihada da shi, saboda ruwayoyi sun zo wajen guda goma sha, na tsammanin ko sha nawa ne, za su kai wajen goma sha wani abu fa, wanda kowace ruwaya take nuna cewa ranar kaza ne ga watan kaza, ranar kaza. Kuma sunnatan wa shi'atan, malaman suna da shi a duka, duk kowanne na da ranarsa da ruwayarsa wanda ya ruwaito. To amma ana jin cewa cikin wa'annan kwanukan uku, to ɗaya shine na shahadanta. Kowanne ne kuma zai zama mun dace da rana ɗin. Menene dalilin sanadiyan wafatin Sayyida Fatima salamullahi alaiha? Menene dalilin wafatinta? Dalilan suna da yawa. Dalilan suna da yawa, amma muna iya takaitawa ga abubuwa guda uku akalla. Na farko, damuwa na wafatin rashin mahaifinta. Rashin mahaifinta ya bar mata babban gibi wanda ba mai iya cike mata wannan gibi ne, kuma ta shiga damuwa. Kuma dai an san rashi yadda yake, musamman mahaifi, kuma ba ta san kowa ba sai shi. Sannan kuma irin ita 'yan lele ce a wajensa, manzo Allah kan in ta shigo kan miƙe tsaye saboda girmama ta. Sannan yayi tafiya zai je ban kwana da ita, in zai bar gari, in kuma ya dawo gidanta zai fara zuwa, ya je sai ya je masallaci, sannan ya fara zuwa gidansa, sannan ya tafi gidansa. To haka yake. Haka ta shaƙu da shi, ya shaƙu da ita ba kaɗan ba. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa mata damuwa, tana kuka ba ƙaƙƙautawa na tsawon lokaci tun bayan wafatinsa, tana faman kuka, tana faman kuka. Kuma idza kathratul humum saqumal badan, haka yake a riwaya. Idan baƙin ciki da damuwa suka yi yawa, to jiki bai zauna lafiya. Shi kuma jiki in rashin lafiya ta yi masa yawa, to gaɓaɓuwansa, ɓangarorinsa sukan yi rauni. Shi kuma ɓangarorin jiki in suka yi rauni, shi kuma rai sai ya rasa inda zai zauna. Saboda haka sai ya fita ya bar gangan jiki din. An lura ai. In jiki ya zama da raunin da ba zai, ɓangarorin jiki sun yi raunin da ba za su iya ɗaukan rai ba, to shi ran sai ya fita, sai a ce ai wane ya rasu sanadiyan kaza, sababi kaza. To daga cikin dalilai wayannan hadda wannan. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, Irin yadda aka juya mata baya, ka juya mata baya bayan wafatin mahaifinta, ta zama kaman ba ta a kowa, da ita da mijinta suka zama kaman ba su a kowa. Ga su cikin al'ummar musulmi, dandazon al'ummar musulmi, wanda ban mamaki da ba rubuce wannan abun yake ba da littafi da wuri da komai, da an ka faɗa sai wani ce ba haka ba ne. Amma da gaske ne haka ya faru. Aka juya kaman dama ana jira ne, ana jiran manzon Allah ya bar duniya, ita ma a juya mata baya. To haka wannan har ma ya zo cikin ruwayoyi cewa Imam Ali ya rasa fuskokin mutane, mutane suna kallon shi da wata fuska daban tsawon wata 6 na rayuwar Sayyida Fatima. Ba sam shi cikin wani hali yake, mutane sun canza masa fuska, sun daure masa haka ba. To haka wannan yana daga cikin damuwoyinta, damuwan rashin mahaifinta, damuwan juya mata baya, ba ma juya mata baya ba, har da karɓe mata wani abu da aka yi ittifaki manzon Allah ya bata. Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ayan nan, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil, ka bawa makusantanka, makusanta ka ba su haƙƙinsu, ka ba su haƙƙinsu, dhul qurba ka ba shi haƙƙinsa, kuma abocin kusanci, ba wanda ya fi kusanci irin wanda ya fito jikinka. Sai manzo Allah ya bata gonan Fadak. Gonan Fadak babban gona ce da dabinai bila adadin, wanda manzo Allah ya samu ba tare da an yi farmaki ko an kai hari ba. To irin wannan kuma Allah ta'ala ya halasta mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wanda ba a kwata da ƙarfi ba ne to manzon Allah nasa ne ya sarrafa inda yake so, wanda kuma aka kwata da ƙarfi to za a raba kowa a bashi kasansa na mayaka wanda suka je wurin yaƙi din. To sai zama shi wannan da aka saukar da wannan aya, sai manzon Allah ya ce to wannan gona ta Fadak na baki, mahaifiyarki ta ba da gudunmuwa, an yi amfani da dukiya ta wurin yada addini, amma bata kawo yanzu ba dan ta ga abin da ya faru na yalwa da aka samu da fatahi daga wajen Allah ta'ala. Dukiyarta ta ƙare, ba ta da komai, saboda haka da ke da 'ya'yanki a madadin mahaifiyarki ku ku mori wannan. Shine abin da ya faru da nassi da nassin malamai da bayanin malamai. To bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, sai aka karɓe wannan gwamnatin wannan lokacin, gwamnatin da ta shigo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai ta karɓe wannan gona ta Fadak. Sai da Fatima ta bi hanyoyin da za ta karɓi wannan gona ɗin, abun bai iya ba. Bari mu ɗan karanta ko da haka a gurguje, maimakon da ka kila zai kyau in karanta a cikin littafi. Wannan kenan. A cikin ruwayan Abi Sa'id al-Khudri, mashahurin sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Abi Sa'id al-Khudri da waninsa ya ce lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, sai manzon Allah ya ba da fadaka ga ita Sayyida Fatima. Kuma wannan ruwayan ba shi sahabi ne kawai ya ruwaito ba, daga cikin tabi'ai akwai jikokin manzon Allah, akwai Imam Baqir, shi ma ya ruwaici wannan hadisin daga Imam Sadiq, babansa kenan, wannan dan kai Imam Baqir wa Imam Sadiq, da da uba kenan, Imam Baqir uba, Imam Sadiq da, duk sun ruwaici wannan. Shi kuma wannan mashhuri ne da ya shahara tsakanin al'umma da ɓangaren makarantar Ahlul Baiti, sanannen abu ne, suna da wannan ruwaya. Hakan ma ɓangaren malaman sunna su ma sun ruwaici wannan ruwaya a cikin Kanzul Ummal na Mukhtasar ɗinsa al-Madbu bi hamishi min kitabil Musnad. Akwai littafin Musnad Ahmad wanda a gefensa sai aka rubuta wannan littafin na Kanzul Ummal, babin silatul rahimi, babin sadar da zumunta, a cikin kitabul akhlaq, daga Abi Sa'id al-Khudri qal, lokacin da wannan aya ta wata dal qurba haqqahu a cikin suratul Isra'i aya ta 26, sai manzo Allah ya ce ya Fatima laki Fadak, na baki Fadak. Haka manzo Allah ya faɗa. Kaga wannan, kaga ruwayan Ahlus sunna amintattu wanda ake dogaro da maganarsu, kamar yadda Hakimin Naisaburi shi ma a cikin tarihinsa, shafi na 177 a cikin juzu'i na 4, da kuma tafsir na Durrul Mansur na Suyuti, shi ma ya fitar daga Bazzar da Abu Ya'la, Ibn Abi Hatim, Ibn Mardawaihi, daga Abi Sa'id al-Khudri, hawaye wannan ruwaya duk ta wannan hanya. Lokacin da wannan aya ta sauko, ata dal qurba haqqahu, sai manzo Allah ya yanka fadaka ya ce Fatima na baki, salamullahi alai.
Ibn Abdul Hadid, Sunni Mu'tazili Ash-Shafi'i, a cikin sharhin sa na Nahjul Balaga, daga hanyoyi daban-daban ya fito da wannan daga Abi Sa'id shi ma, wanda ma'abucin littafin nan ya faɗa. Sai bata. Mecece Fadak? Fadak wani wuri ne da Allah ta'ala ya ba manzon Allah hasatan sakamakon cewa ba yaƙi aka yi ba, Yahudu sun gudu sun bar wajen ne, ko kuma sun yi sulhu da manzon Allah cewa su ba su bukatan faɗa, saboda haka sai suka sallama wannan ɓangare na wuri, shi suka a bar su su zauna lafiya. To shine daga baya sai aka karɓi wurin, aka ce ai manzon Allah ya ce ba a gadon mu, ba a gadon mu. Wannan wuri yana tsakanin Madina kaman kilo ko mil 6 kenan ko mil 3, kilo 6. Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa sulhun da suka yi da Yahudawa lokacin buɗe Khaibar, da suka ji cewa mutanen Khaibar da sauran wurare an yi sulhu, wasu garuruwa sun yi sulhu, su ma sai suka ce suna son su yi sulhu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka yi wannan sulhun da su, sai Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah a cikin ayoyi daban-daban, ma afa Allahu ala rasuli minhum fama awjabtum alayhi min khailin wala rikabin walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasul walidhil qurba. Shine kirawo sai da Fatima ya bata, saboda ita ce qurba ɗinsa, mafi kusancin kowa da shi. Wannan shine Ibn Hajar a cikin Sawa'iqul Muhriqa da Sheikh Samhudi a Tarihul Madina, Umar Ibn Khattab ya ce, inni uhaddithukum an hadha al-amr, barin ba ku labari, inna Allah khassa nabiyahu fi hadha al-fai'i bi shay'in lam yu'tihi ahadan ghayruhu. Allah yake banci manzo da wannan baiwa da wadda bai ba kowa irin ta ba. Suka ce mecece? Sai ce wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alaihi min khayr, ya karanta aya har zuwa ƙarshe. Fa kana hadhihi khalisatun li rasulillah, wannan gonan ta manzon Allah ce shi kadai, ba kowa, ba tare da tarayya da kowa ba. Manzon Allah ya ba Fatima wannan bi'un wani nihila, kyauta, kyauta wal atiya bi amri Allah ta'ala, da umarnin Allah, wa ata dhal qurba haqqahu wal miskin ibn sabil. Ibn Hajar a cikin Sawa'iqul Muhriqa a babi na biyu shi ya ce inna Ababakar, to kun ji fami din, kun ji famawa, to yanzu fa za a fama mutane, yanzu mutum zai ji an fama shi, saboda akwai wanda yake so fiye da annabi, akwai wanda yake ganin darajarsa fiye da annabi da 'ya'yan annabi. To da an baci sunansa aka ce ga abin da ya sai ya ji hankalinsa ya tashi. Amma da ce aka yi annabi ne, da ce aka yi annabi ya yi, kamar yadda na ga wasu suna magana ran wayan cewa mutane sai su dinga jin haushi saboda an ce annabi ya yi kuskure, annabi yana kuskure. Sai kuma aka nuna wani shi ma yana cewa da gaske ne mutane za su sha mamaki, zan tabbatar ma mutane wannan da cikin littattafai na ilimi. Kaga shi wurin shi lafiya lau, a wurin shi ba matsala ko aka yi a wurin su ba matsala, amma lalle matsala ne, matsala ne, saboda annabi ma'asumi ne, annabi ma'asumi ne aqidan Shi'a, annabi ma'asumi ne tun daga jarintaka har zuwa komawarsa ga Allah. Ba wata fatara ko wani lokaci da manzon Allah ba ma'asumi ba ne, ko yana rashin lafiya, ko yana lafiya lau, ko cikin halin yaƙi, ko cikin ba wani abu da zai yi ba daidai ba, babu. Annabi baya ba daidai ba. Wannan shine aqidar Shi'a. Annabi baya yin ba daidai ba, baya kuskure, baya ba daidai ba, la cikin halin fushi wala cikin halin yarda ko murna. Ka san kana cikin murna da farin ciki har sai kai abu daga baya kai ya kai haka, ko kana cikin damuwa sai kai wani abu sai ka to annabi ba haka, ko cikin rashin lafiya, tuna cikin halin rashin lafiya ya gege ta, annabi baya haka. Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma'asumi ne. Amma ga wasu suna ganin annabi ga yadda suke kallon sa. An lura ai wannan kuma kuskure ne babba. Amma su wurin su lafiya lau, da masu sauraron su da wanda suka yi da su durin su lafiya lau. Ni sai na ji tsika jikina ta tashi da suna magana. To amma yanzu nan wannan magana in na faɗa, to yanzu kuma sai hankali ya tashi, saboda ga wani mutum da ya ɗara annabi daraja, ko kuma kunnen doki suke da annabi. Akwai wani mutumin da kunnen doki suke da annabi?
Ballantana a ce ya ɗara shi. To amma da an faɗa sai hankali ya tashi. Ga abin da Ibn Hajar ya faɗa, alhamdulillahi daga ɓangaren masu cewa kar a faɗan ne magana ta fito. Ibn Hajar ya ce a cikin babi na biyu, inna Ababakarin in taza'a min Fatima fadaka. Abubakar ya ƙwace Fadak daga hannun Fatima. To kaji yanzu wurin wasu an zagi Abubakar. Kaga in zagi ne, wa ya zage shi? Ni? Wa ya zage? Wanda ya rubuta na karanta, ko ba ka ba? Ibn Hajar ya zage shi, ba ni zage shi in zagi ne. To wannan kenan. Sai ke cewa tana da daman ta nemi wannan Fadak ɗin cewa a bata gonarta, ta ce ta fuskoki kaman guda uku. Fuska ta farko shine ya bata kyauta, sannan kuma a hannunta take. A ƙa'idan fiƙihu, idan mutum biyu suna rigima akan wannan tasbaha ɗin misali, wannan ya ce tawa ce, wannan ya ce a tawa ce. To yanzu shi mai tasbaha ga hannu ya samu shaida guda, saboda hannu shaida ne, hannu shaida ne. Sai shi wancan ya kawo hujjojinsa, in yana da shaidu sai a karɓa a bashi, in ba ya shaidu sai wannan ya rantse cewa nasa ne, kaga ya samu shaida biyu, da rantsuwa da hannu, sai a ban masa. An lura? To sai da Fatima gona hannunta take, kaga ta samu shaida, shaida ta farko kenan. Yawwa. Ai kana mutasarrifa fi Fadak, fala yajuzu intiza'u Fadak min yadiha illa bid dalil wal bayyina. Ba zai a ƙwace ba sai da dalilai. Saboda manzon Allah ya ce al bayyinatu alama da'a ko kuma alal mudda'i, akwai wannan. Wal yaminu alama ankara. Wanda ke cewa nawa ne shi zai kawo shaida, wanda ya ce ba naka ba ne shi zai rantse. An lura? Wannan da wannan duk za a warware kowane irin hukunci, kowace irin rigima da wannan za a warware ta. Ya gini. Saboda haka ba sai ta kawo wata shaida ba, ko ba komi ita mai gaskiya ce, Allah ya tsarkake ta. Ko tana daga cikin abin nan, inma yuridu Allahu li ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tatahira. Saboda haka an tsarkake ta, an tsaftace ta daga kowane irin kazanta, ta hasada ce, ta girman kai ce, ta wannan ƙarya ce, da komi an tsarkake su zahiri da baɗi. Saboda haka wannan ma shi ma matsayi ne na shaida. Fuska ta biyu, wannan abin nan ɗin kyauta ce manzon Allah ya bata. Wal hiba min abiha rasulullah, kyauta da nihila, ana cewa nihila, ana cewa hiba. Fuska ta uku, in ba a bata da sunan kyauta ba, kuma ba a bata da sunan tana hannunta ba, to a maida mata ta ai asalin gona ta manzon Allah ce, a bata a matsayin gado. To duk ta nema fuskokin na uku ta nema ba a bata ba, sai aka karɓa, sai aka ce ba za a bata ba, saboda mene? Annabawa sun ce ba a gado, ba a gadon su, abin da suka bari baitul mal ake kaiwa ko kuma sadaka ne ga kowa da kowa. Wannan kuma ya saba ma abubuwa da yawa. Bilhassil ma hadisin in ban da shi duk dubunnan ɗaruruwan sahabbai ba wani taɓa ji sai shi. Duk dubunnan ɗaruruwan sahabbai da suke tare da manzon Allah dare da rana, shi kaɗai ya san wannan hadisin, ya dogara da shi. Ba wani sahabin da ya sani. In kuma akwai wani sahabin da ba shi ba ya sani, muna jira. To ka gani? Wali hadha talabar bi Fadaka an tariqin nihla, sai ta ce a bata a matsayin kyautar babanta. Da aka ce to ai aka kawo mata uzurrurruka, sannan sai ta ce to a bata a matsayin gadon mahaifinta, ai ta babanta ce. Haka shi Halabi ya faɗa a cikin sira al-Halabiyya, juz'i na 3 shafin 39. Yace Fatima ta zo wurin Abubakar a matsayinsa na khalifa, halifan musulmi a wani lokacin bayan wafatin mahaifinta. Ta ce fadaka kyauta ce da babana ya bani yana raye. Abubakar ya ce sam ba haka ba ne, sai kin kawo shaidu. Sai ta kawo mijinta. Faɗa laba shahidan akhar, sai ta kawo wata shaida, sai ta kawo Ummu Aiman, Ummu Aiman al-Habashiya.
Sai ta ce mata, sai ce mata, abi rajulin wa imra'atin tastahiqinaha. Kun san haka namiji ɗaya sai aka mata biyu, su ne sai shaida ta kammala ko? Yawwa. Saboda kin kawo namiji guda da mace guda sai in baki gona? Ba zan baki ba. Ta ce, don me za ka hana ni gado na daga manzan Allah? Me yasa za ka kori wakili na da ke kula min da gona ta ta Fadak, alhali manzan Allah ya ce tawa ce? Sai ce kawo shaidu. Sai ta zo da Ummu Aiman kamar yadda muka faɗa. Qala la ashhadu ya Ababakarin hatta ahtajja alayka bima qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Aiman ta ce, ni ba zan ba da shaida ba sai na faɗa abin da ka san manzan Allah ya faɗa game da ni. Na gama ka da Allah, baka ji manzan Allah ya ce Ummu Aiman imra'atun min ahlil janna. Ummu Aiman yar aljanna ce. Ka san wannan? Yace bala, na sani. Qala, tace fa ashhadu anna Allah azza wa jalla auha ila rasula, ina shaida cewa Allah ya yi wa manzan Allah wahayi ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, faja'ala fadaka laha tu'matan bi amri Allah ta'ala. Saboda haka manzan Allah ya ba Fatima wannan Fadak din da umarnin Allah. Faja Ali alayhi salam, shi ma Imam Ali sai ya zo ya shaida irin wannan. Fakataba laha kitaban, sai ya sa aka rubuta takarda cewa to wannan fadaka ta Sayyida Fatima ce, ta tsaye da shaidu guda biyu, da wane da wance, gashi gashi da sauransu, sai bata. Sai ta fita. Wada fa'ahu ilaiha, ya bata. Sai Umar ya shigo ibn Khattab, fa qala, yace ma hadha kitab, ina zaki da wannan takarda fa? Sai Fatima ta ce, fa qala, yace inna Fatima idda fiya Fadak wa shahidat laha Ummu Ayman wa Ali. Kamun ya ba takardan da Umar ya zo sai ce wannan takardar da kake hannunka ake rubuta ta wace ce, ta mice ce? Sai ce a Fatima ta zo ta tsaye da shaida cewa ga Ali ga Ummu Ayman sun mata shaida, shi yasa na rubuta wannan takardar na bata. Fa akhadha Umar alkitaba min Fatima, sai Abubakar ya miƙa takarda ga Sayyida Fatima, sai Umar ya karɓa takardar daga hannun Sayyida Fatima, fata fala fihi, ya tofa yawu a ciki, fa mazzaka ya gata. A mu ba mu ce a yi makowa bakan magana ba, muna karantawa ne don mu san wake da gaskiya, wa aka zalunta, wa menene mazalumi, wa ne azalimi, wake da gaskiya, wake baya da gaskiya. Mai gaskiya muna tare da shi, mara gaskiya kuma ya yi lishin gaskiyarsa. Ba mu ce a kowa wata magana ba, ba buƙata. Fa kharajat Fatima alaiha salamu tabki, sai ta fito tana kuka. Wannan a cikin Siratul Halabiyya, sunna ta rubuta, ba shi ta rubuta balle a ce kage ne ko kasafi. Sunna ta rubuta, juz'i na 3 shafin 391. A je ce shi Umar ya karɓi wannan takardar, fa shaqahu, ya tsaga ta. A cikin ruwayan Ahlul Bait wadda ce kama da irin wannan suka zo iri ɗaya, sai da Fatima ta zo zuwa ga Abubakar bi Amir min al-Imam Amir Mu'min, tace, yace mijinta Amir Mu'min yace tunda haƙin ki ne, je ki da kanki. Sai tace masa idda aita majalisa abi wa annaka khalifatu, kai da awan kujerar babana kuma ga ka zauna akai. Walau kanat Fadak laka, wannan muƙaddara wannan gonan ta Fadak taka ce, fas wastawhabtuha minka, nace ka bani ita, la wajaba alayka radduha ila, da ka bani, dole dole ka bani, gonar ka ce amma nace ka bani, zaka bani. Yace gaskiya kika faɗa, sadaqati, kin yi gaskiya. Wada abi kitabin, yasa aka kawo takarda, fa kataba fihi, ya rubuta bi irja'i farke, ce a maida mata abunta, nata ne. Fa kharajat, ta fito da littafin ma'aha, takarda tare da falaki ha Umar, sai Umar ya haɗu ta, fakala yace ya binti Muhammad, ya yar Muhammad, ma hadha alkitabu alladhi ma'aka, wannan wasiƙa fa dake hannunki? Tace kitabun katabali Abubakar biyar da fadaka, Abubakar ya rubuta ya bani, ya maido min Fadak a hannuna. Fakala ce halun mihi ilayya, kawo in gani. Fa abat anta da fa'ahu ilayhi, sai ta ce ba za ta bayar ba. Wannan ruwayan kenan, ta ce ba za ta bayar. Fara fasa habir, sai ya halbe ta da kafarsa. Thumma ladama, sai ya mare ta. Thumma akhadha alkitab, ya ƙwace takardan, fa kharaqahu, ya kona.
Sai ta ce baƙarta kitabi baƙarallahu baɗana, kaya ga takarda ta Allah ya ga cikinka. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin sa Lisanul Mizan juz'i na 1 shafin 268, da Zahabi a cikin Mizanul Itidali juz'i na 1 shafin 139, inna Umar rafasa Fatima, Umar ya halbi Fatima. An ji maganan nan? In ka ce to ai wannan da ka ce Imam Sadiq ai Shi'a ne, to ga Ibn Hajar al-Asqalani, ga Zahabi a cikin Mizanul Itidal, ga Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Lisanul Mizan, rafasa ya halba, halbi da kafa, ya halbe ta da kafa. Amma haka sai wani ya koma gefe guda ya ce ƙarya kake, wai bai yadda ba, ƙarya kake yi, saboda yana da matsala da annabi. Abin nan rawal allama fi kashkulihi an al-mufaddal bin Umar an Abi Abdullah Sadiqi alaihi salam, riwaya la takhlu min fa'ida nadhkuruha bi sura mujaza. Za mu dan ambaci wannan ita takaitacciyar riwaya din. Lokacin da Abubakar ya hawo kujera na khalifan musulmi, sai sa aka yi shela a gari, ya ce man kana lahu inda rasulillahi dainun aw idatun falyatini hatta aqdiyahu. Yasa aka yi shela cewa wanda ke bin annabi bashi ko kuma annabi masa wani alƙawari ya zo in bashi, ya zo in biya shi. Sai Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya zo da shi da Jarir bin Abdullahi al-Bajali, wadda a kullu minhuma ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kowane ce ni manzon Allah ya bani kaza kamun yayi wafati, bai riga ya hannanta mana ba har ya tafi. Ni ma haka, kowa yayi da'awa. Fa an jaza Abubakar lahu ma, sai Abubakar ya ce du'a basu, aka babbasu. Fa ja'at Fatima ila Abi Bakar, sai ita Fatima ta zo da Imam Ali ya ji wannan, sai ya ce ta je da kanta, ita ma ta je ta da'awan wannan gonar da aka karɓe mata. Tana neman a bata Fadak ɗinta wal khums da khumusi, wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba. Saboda haka khumusi na duk abin da aka samu, wannan dogon bayani ne, ba za mu shiga cikin sa ba. Ɗaya daga cikin kaso cikin biyar, ɗaya na Ahlul Baiti ne, da miskinansu da fakiransu da dukkan waɗanda aka zana a cikin aya. Sai ta ce to a bata Fadak kuma a bata humusinta na ganima. Sai ce hati bayyanatan ya binta rasulillah, ya ki yar manzon Allah, ina shaidunki? Fa hatajjat Fatima bil ayati, sai ta kawo ayoyi. Wa qala, ta ce qad saddaqtum Jabir bin Abdullah wa Jarir bin Abdullah al-Bajali, kun gasgata Jabir ba tare da shaida ba, kun gargata Jarir bin Abdullah ba tare da shaida ba, ni me yasa ku tambaye ni shaida? Wa bayyana fi kitabillah, shaiduna duk suna cikin littafin Allah, ayoyi. A ƙarshe dai suka ce sai kin kawo shaidu. Sai ta aika mijinta ya zo, wal Hasan wal Husain suka zo, Ummu Ayman ta zo, Asma bintu Umaisin ta zo, wa kana tata Abi Bakar, lokacin Asma bintu Umaisin tana auren Abi Bakar, ai zawjatu Abi Bakar. Wa shahidu laha bi jami'i ma qalat, duk suka yi mata shaida cewa lalle haka akai, nata ne, ko ta ce. Fa qalu ce amma Ali fa zawja, to ai Ali mijinta ne. Wa amma al Hasan wal Husain, Hasan da Husain kuma ƴaƴanta ne. Wa amma Ummu Ayman fa maulatuha, Ummu Ayman kuma baranya ta ce. Wa amma Asma'u bintu Umaisin, ita ko Asma'u bintu Umaisin fa kad kana ta Jafar bin Abi Talib, ai ta taba auren Jafar dan Abi Talib kamin ya shahada. Shi bayan ya shahada Abubakar ya aura. Fa hiya tashhadu li bani Hashim, za ta yi shaida abin ya koma ga Banu Hashim, gidan mijinta. Wa kad kanat takhadum Fatima, kuma tana yi ma Fatima hidima, ai hadimarta ce. Wa kullu haula yajruna ila anfusihim, dukkan su wannan suna ja ma kansu amfani ne, saboda in sun ba da shaida amfanin zai dawo kansu. Wa amma al-Hasan wal Husayn, Hasan da Husayn fabna Rasulullah wa sayyida shabab ahli janna, ƴaƴan manzon Allah ne, shugabannin samarin aljanna ne. Man kazzabahuma faqad kazzaba Rasulullah, wanda ya karanta sai ya karanta manzon Allah. Iz kana ahlul jannati sadiqin, ƴan aljanna masu gaskiya ne, ba su ƙarya. Wa amma ana, inji Imam Ali kenan, Imam Ali ya faɗa haka, ya ce amma ni kuma faqad qala Rasulullah, manzon Allah ya ce anta minni wa ana minka, ni da kai abu guda ne. Wa anta akhi fid dunya wal akhirah, kai dan uwana ne duniya da lahira. Warradu alayka huwa warradu alai, wanda ya mayar maka da magana ni ya mayarwa. Man ata'aka faqad ata'ani, wanda ya bi ka ni ya bi. Wa man asaka faqad asani, wanda ya saba maka ni ya saba ma.
Wa ma Ummu Ayman faqad shahida hala Rasulullah bil janna, manzo Allah ya mata shaida cewa yar aljanna ce. Wada ali Asma bintu Umais wa zurriyata, ita ko Asma bintu Umais manzo Allah ya mata wannan addu'a ta alkhairi da ta zuriya ta Allah ya amfane su ya musu albarka. Sai Umar ya ce antum kama wasabtum bihi anfusakum, yadda kuka faɗa nan haka ne ba mai ja. Walakin na shahadar jar ila nafsihi la tuqbal, amma wanda duk zai shaida amfanin ya dawo kansa ba a karɓa. Faqala Ali, sai Ali ya ce inna kunna nahnu kama ta'rifuna, yadda kuka san mu muna nan yadda muke. Wala tunkiruna wa shahadatuna li anfusina la tuqbalu wa shahadatu rasulillahi la tuqbalu. Kenan in ba a karɓi shaidan mu to shaidan Allah da manzon Allah ba a karɓa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Imam Ali ya faɗa musu. Wa idza da'ina li anfusina tas'aluna bayyana, an mun ce wannan namu ne sai ka ce mu ka shaida. Fama min mu'inin ya'in, ba wani mai taimakon da zai kawo mana agaji. Wa qad wasabtum ala sultanillahi wa sultani rasulihi, kuma yanzu kun hau sultanin manzon Allah, kun karɓe shi kun maida shi wani gida maimakon gidansa. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun, haka ya karanta musu wannan aya. Thumma qala li Fatima, sai Fatima ya ce mai matarsa Fatima, in sarfi hatta hukum Allahu khairu hakimin, tafi gida sai Allah ya hukunci, a bar ma Allah, mu tafi gida a bar ma Allah. Lokacin da Sayyida Fatima ta ga abun ya kai ya kawo kuma sun bata mata shaida, walam tanja masaiha, duk abin da hanyar ta bi bata yi ba, ja'atu dalibu haqqaha an tariqi, sai ta zo fada tana neman a bata gado. To shine za mu karanta na gin sai dai ko guban Allah kai mu wannan kuma. Wa takhadhat tadabira lazima li taqum bi akbar hamla da'iyya wasi'atin nitaq, kuma ta yi amfani da dama wadda za ta ba da dama a fahimci me take cewa, a fahimci saƙonta, a fahimci zaluncin da aka yi mata. Wannan kenan. Tuna ganin kamar nan ya kamata mu yada zango in yi so, ko kuma ɗan ƙara kaɗan sai mu tashi ko? Faqad zakara Ibn Abul Hadid, babban malamin sunna ɗin nan na Shafi'a ba Mu'tazili, a cikin sharhinsa na Nahjul Balagha ya ce na tambayi Ali ibn al-Fariqi, wani malami ne mudarrisu al-madrasa al-gharbiyya wanda ke karantawa a makaranta ta yamma bi Baghdad, a Baghdad. Qult, nace mashi akana Fatima sadiqa, da gaske abin da Fatima ke da'awa cewa gonar ta ce kazanta ne nata ne? Kala na mai ce da gaske ne nata ne, nata ne. Sab ko ba komai kaga Umar bin Abdul Aziz wanda shi yana daga cikin halifofin Banu Umayya ya maida mata gona, ya maida ma 'ya'yanta, ya ce wannan gonan mun tabbata ta kakar ku ce Sayyida Fatima, saboda haka ku je ga gonar kakar ku. Daga baya wata gwamnatin ta zo ta karɓe. Lokacin Banu Abbas kuma wani cikin halifofin Abbasiyawa shi ma ya maida ma 'ya'yan Sayyida Fatima ya ce ga gonar kakar ku, shi ma kuma daga baya aka zo aka karɓe. To yanzu dai tana hannun gwamnatin Saudiya. Akwai dan uwa Malam Salisu ya dawo daga Malam Salihu ya dawo daga Umra satin nan da ya wuce. Ya ce mani ya je Hafadak din a cikin ya samu dama ya je Hafadak, duk da binan da manzon Allah ya dasa an girbe sun rakwa ɗaya kawai. Ya da ɗauki hotuna, ana ce zan je in samu hotunan sai in zo in nuna ma yan uwa hotunan Fadak. Qala na'am, ya ce da gaske ne. Qultu, sai nace mashi falima lam yadfa ilaiha Abubakar Fadak, me yasa Abubakar bai bata Fadak ba? Ya kamata ko ya bata. Wa hiya indahu sadiqa, kuma ya san da gaske take. Fadaba sama, sai malam yayi dariya yayi murmushi. Thumma qala, ya ce kalaman latifan mustasan, ya faɗi magana mai sauƙi mai saukin ganewa. Sai ce law a ata hal yawm Fadak, da ya mika mata wannan Fadak bi mujarrad da'awa, ta ce ta ce ga ta nan, la ja'at ilaihi gadan wadda al zawjiha al khilafa, da sai ta zo kuma ran nan ta ce ai kujeran nan ta mijina ce, tashi ka bar masa kujerarsa. Wa zahazahatu an maqami, sai ta tada shi daga kan wannan kujerai, tunda ya gasgata ta ba shaidu cewa ita mai gaskiya ce an ba ta Fadak, ai radda ta zo ta ce kuma kujeran ta mijinta ce ba. Ko in ya ce ba haka ba sai a ce to ya ka gasgata ta ce yanzu ka ce kuma ba haka ba. Yau to shine walam yakun yumkinuhu al-i'tizar, ba zai kawo wani hanzari ba, dole ya bata. Li'annahu yakunu qad sajjala ala nafsi bi annaha sadiqa fi madda, don saboda ya riga ya tabbatar da cewa ita mai gaskiya ce a da'awarta da ta farko ya bata.
To da yanzu ma sai zama ya bata, to amma dai bai batan ba, kuma dai aka kai aka kawo. To insha Allah ta'ala za mu ji bayan ta nema da sunan kyauta ba a bata ba, ta nema a bata a matsayin wato ainihin birnin fai humusi, a bata a matsayin wani kaso na humusin da Allah ya wajabta a bata da nassin aya, ba a bata ba. To yanzu za ta zo ta nema da sunan gado, a bata gadon. To shine in Allah kai mu gobe za mu ji. To wayannan abubuwan su ne suka yi tarayya suka dugunzuma mata rai, da kuma abin da ya faru na cewa lokacin da aka hau khalifanci din, bayan manzo Allah ya tabbatar da Amirul Mu'minin a Ghadir Khumm da hadisi mutawatiri wanda ba ƙarya a cikinsa. Da aka zo bayan wafatin manzo Allah sai aka canza wasiyan, sai zama yanzu kuma an nada wani khalifa na daban, ga wanda annabi ya nada, ga wanda mutane suka nada shi khalifan musulmi. Khalifan manzon Allah wane ne? Ali. Khalifan musulmi wane ne? Abubakar. Yawwa, to shine khalifa al'umman musulmi. Saboda ka sai zama an nuna cewa da ƙarfin tuwo tun da kowa ya yi mubaya, to shi ma Ali sai ya zo ya yi mubaya. Shine aka je gidan wurin ƙoƙarin fito da shi, aka banka mata kyaure, ta sa kyaure ta toshe, ta hana abin nan. Aka kunna wuta bakin ƙofa kyauren, saboda na katako ne, in ya cinye kaga dole su fito, in kuma kyauren bai cinye ba shikenan sai dai a samu daman yadda zai rauni a shiga. To ƙarshe dai basu ma bari kyauren ya gama ƙonewa ba, aka banka kyauren, ashe tana nan bayan kyaure, aka banke ta, aka kusa ta kafe mata a waza cikin ta, kuma ƙaramin ciki ya zube, wanda kamun haka manzo Allah ya sa mai suna Muhsin, cikin ya zube. Da nassi daga nassin al'umman musulmi sunnatan wa shi'atan, duk sun faɗa, duk sun faɗa, duk sun faɗa. Malam, ba muna nan zanna bane mai wani ƙazafi, malam ba muna nan zanna bane mai wani ƙarya, ba muna nan bane mai zaune mu ɗauki zunubi mu ɗora ma kanmu laifin ƙazafi da ƙarya, ba muna ba, haram, ba za mu yi ba. Amma za mu faɗa abin da muka Allah ya sanar da mu, in ya so ya rage wurin mutum, fa man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur, khalas. Wannan shine. To wurin ƙoƙarin wannan sai aka banka mata kyaure ta yi bari, wannan shine sanadiyan da ta zubar da jini, ta fama da laulai, har kuma shikenan ta Allah ta kasance. Saboda haka wa'annan abubuwan guda uku, rashin mahaifinta, binnan ƙwace mata haƙƙi, da kuma binnan ɗin mijinta, haƙƙin mijinta da aka ƙwace kuma aka yi ta kai ruwa rana, wannan ya taimaka wajen wato dugunzuma rayuwarta da raunin jikinta, yasa kuma ya zama shine ƙarshen abin. Sannan kuma ta ce in ta cika kada wane da wane su je jana'izarta, wance ma kar ta zo inda take, da shi ma duk sunna sun rubuta, kada wance ta sake ta zo gidanta ko bayan bata nan. Kuma Buhari ya tabbatar, wa matat Fatima wa huwa jidatun ala fulanin wa fulan. Suna shi ya faɗi ma ƙarara, ni ne ce fulan da fulan, suna ya faɗa, ya kama suna, ka je ka duba. Fatima ta bar duniya tana fushi da wani da wani, kuma manzon Allah ya ce Allah na yarda da yarda Fatima, yana fushi da fushinta. In ta yi fushi Allah ya yi fushi, in ta yarda Allah ya yarda. Saboda haka ne ma suka je suke ta kamun kafa dan Allah dan Annabi ta yafe mu, sai ta juya kanta ta dubi bango. Da fuska tana nan, da suka shiga sai ta dubi bango, ta ce wallahi ba ni yafe muku sai na kai ƙara wurin kaka, wurin babana. Suka fito suna ta kuka. Suka fito suna kuka, ɗaya aka ce kamar ransa zai fita saboda kuka, saboda ya san abin da Annabi faɗa gaskiya ne, gaskiya ne. To kaga tunda Fatima na fushi da wane da wane, wake fushi da su? To amma kuma dai radiyallahu anhu ajma'ina. Eh mana, ka isa ka ce ba haka ba? To radiyallahu anhu ajma'ina. To insha Allah muna iya da zangona insha Allah.
صلاة على محمد